Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha 'yar yayi da
Auren ɗa namiji, abin da yake kawo shi da kuma mafita. Ya lissafa ciwo guda huɗu ko biyar, ya ce dukkan waɗannan cututtuka kowanne yana da sanadi ko sababin kawo wa ɗan adam damuwa na ɗaukewar sha'awa ko rashin samun sha'awa ko raunin sha'awa. Na farko cuta na diabetes, shine amradin sukar. Na biyu kuma akwai cuta na albawasir, shine cutar basir da Hausa. Na uku akwai da'afud dam ko faqratud dam, jinin mutum yana hawa ko kuma yana sauka. Na huɗu akwai cuta na ta'abu, shine talauci da rashin abin da za a ci mai kyau. Na biyar akwai abin da ya shafi masul jin, shine mutum ya samu kansa wajen samun yawan mafarkaiya na mata a cikin bacci yana saduwa da ita. Wannan malamai cikin littafin Manhajul Qur'an, malamin ya ce yana ganin wata mata ce cikin shedanu take damunsa wajen samun biyan buƙata da shi, kuma ta cutar da shi wajen rashin samun cikakken lafiyan jiki ko kuma lafiyan da zai taimaka ya biya wa iyalinsa buƙata. Sannan kuma akwai sihir. Daga cikin sihir da ake yi ake ɗauke wa namiji sha'awa ya kasa kusancin matarsa ko ta ƙi mijinta, akwai sihir tafriq, shine sihirin da za a raba mutum da matarsa. Kuma dama shi sihiri Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, aljanu yu'allimuna an-nasa sihir. To aljanu su ne suke koya mutane waɗannan surkulle. Idan muka ɗauki wannan na farko, maganinsa mai sauƙi ne. Tunda da mutum lafiyarsa ƙalau yake biyan buƙata, yanzu kuma ya samu matsala, to sai a duba ga cikin waɗannan cututtuka menene abin da ya kawo matsalar, sai a magance. Ana magancewa, to matsalar da yake da shi na ɗaukewar sha'awa za ta dawo. Domin duk maganin da aka sha in ba a kori diabetes ba ko ba a kori basir ba, to ba za a warke ba. Kuma ko da an samu biyan buƙata a yau gobe, to jibi zai kasance sai ya sha wannan magani. Idan ko ɗan adam zai rayu kullum yana yawan shan magani, to likitocin addini suna ganin zai iya samun matsala na cutar hanta ko koda. To duka waɗannan ma cututtuka ne masu zaman kansu. To mutumin da yake fama da cuta na diabetes, tunda muna neman mafita ne, ya kamata ya amfani da shi. Akwai littafi Al-Athar wal Qunub li Tibbi Sha'bi, da littafin Nabatatu Tibbiyya Zakartuha al-Kutub Samawiyya. Waɗannan malamai sun yi maganganu akan al-atharat da kuma abin da ya shafi tibbi sha'abi, shine itatuwa wanda suke da tasiri wajen warkar da cutar da na yanzu. Sai baka mamaki me yasa aka ce cutar da ta yanzu? Manzo Allah ce habbatu sauda shifa'un min kulli da'in illa sam sam hulmun. Lokacin annabi babu cutar diabetes, lokacin annabi babu ciwon hanta, lokacin annabi babu ciwon koda, lokacin annabi babu glaucoma. In ma akwai, to sahabbai ba su fahimce ta kamar yadda mu muka fahimce ta ba. To sai aka samu habba ta warkar da sahabi kuma ta warkar da mutum ne. To idan akwai diabetes, sai a nemo littafin nan, a yi magana akan magunguna guda uku zan faɗa, kuma zan faɗi magungunan da suka fi sauƙi wajen mutane. Ganyen zaitun yana da matuƙar muhimmanci wajen bincike da aka yi akan ilimi, aka gano yana warkar da cutar diabetes. Misali, mutum yana samun ganyen zaitun yana tafasa rabin ƙaramin cokali da safe garinsa, ya sha kafin ya karya, da rana ya sha, da yamma ya sha. To wannan ana ga izinin Allah kafin ya je ya fara sha, ya fara gwaji, to in Allah yadda ana gani wannan mutumin ba zai kai sati 2 zuwa 3 ba, Allah zai fara saukar da shi, kuma in ya dace ma zai rabu da shi. Na biyu, ana amfani da ganyen mangwaro wajen maganin diabetes. A samu ganyen mangwaro guda 16 ɗanyu, a tafasa shi, inda hali a sa tafarnuwa, a dinga sha sau uku a wuni, amma aka tafasa za a bar shi sai ya kwana ya ƙara jika, shi ma yana maganin diabetes. Sannan na uku, idan aka samu mutumin da ke fama da diabetes yana yawan shan man kwakwa, yana maganin cutar diabetes da safe da yamma. To bayan an magance diabetes, to ko ba a sha maganin ƙarfin sha'awa ba, to da a samu insha Allah. Sai cuta na basir, ita ma tun tana daga cikin cutar da take magani take ɗauke wa namiji sha'awa. Ita kuma abin da ke sababar da ita shine yawan ciye-ciye da haɗe-haɗen abinci. Za ga mutum ya haɗa abinci mabambanta a lokaci ɗaya, kuma ya ci, kuma ya sha ruwan sanyi, kuma ya ɗauki wani abu makamancin lemo mai zafi ya sha. To dole mutum ya kiyaye abinci. Idan mutum ya san yana da matsala na cutar basir, mataki na farko sai ya samu ruwan zafi da safe kafin ya karya, sai ya sha ruwa mai zafi. Bayan ya sha ruwa mai zafi, in ya sha ba zai ci abinci ba sai bayan awa. Haka da daddare in ya zo kwanciya zai sha ruwan zafi, ba zai kwanta ba har sai ya samu minti 30.
Kuma yana daga cikin abin da aka gano yana maganin cutar basir da izinin Allah shine ɓawon kankana, a dinga tafasa shi da tafarnuwa ana sha. Yana rage tumbi, yana rage wahalan fitan bayan gida, yana kuma saurin narkar da abinci.
Sau nawa za a sha mana?
So biyu.
A wuni.
In aka sha shi kafin a kwanta, da safe a karya da shi, sai kuma da yamma.
Adadin abin da za a sha?
Ito ya danganta da girman cikin mutum. Tunda ka ga yanzu kamar a gwamnonin Najeriya an ce akwai wanda yake karyawa da talotalo. Da an ce kaza ne, aka koma yanzu an ce talotalo.
Kenan zai sha ruwa da yawa.
To kaga ya danganta da girman cikinsa. In har gwamna zai ci talotalo, to kaga kuma ai ba a san kuma yanayin kowa da cikinsa ba. Yanzu ni ruwan da zan sha kai ba za ka sha ba. Yanzu ni zan iya shan rabin ƙaramin kofi, kai ka sha kofi 6. In sha ƙaramin suwan, kai kuma ka sha suwan biyu. Tunda abin ba a jiki ba ne. Sai ga mutum ƙanƙani kuma yana da cin abinci.
Gaskiya ne.
So da haka ya danganta da irin ruwan da mutum zai sha. Kuma yana daga cikin magani na basir da malamai suka yi bincike fa, mutum ya samu kansa wajen yawan shan ruwan kwakwa.
Ruwan.
Ruwan kwakwa yana narkar da kitse, yana narkar da tumbi, kuma yana buɗe duburar ɗan adam da ta toshe na abinci.
Wani ruwan kwakwan nan mutum zai iya fasa shi kamar tun da safe ya sa a firij sai da yamma ya sha, koko dai a take a nan ya fasa zai sha?
Eh, to sun ce fresh coconut water.
Kenan da an fasa mutum ya sha.
Yawwa, wanda yake daga cikin gidansa sai waje. Sannan kuma yana daga cikin magani na basir, an yi bincike an samu mutum ya samu tafannuwa da albasa ya haɗa su da madara ya dafa ya dinga sha, yana wanke ciki sosai. Sannan yawan shan sanamaki yana magani. Sanamaki a turanci sukan ce masa laxative. To wannan
Shi wancan sau nawa za a sha malam, wanda za a haɗa na farkon da ka faɗa?
So uku.
Sau uku.
Za a sha shi da safe, da daddare in aka tafasa kafin a kwanta a sha, da safe a sha, yamma a sha.
Quantity, adadin abin da za a sha?
Rabin kofi ko cikin kofi.
Kofi irin wannan ne na shan ruwa na al'ada?
Kofi na al'ada na shan ruwa.
Rabinsa.
Rabinsa. Mutum zai amfani da shi. Sannan kuma game da abin da shafi basir, dole mutum ya daina cin abinci mai zafi kuma ya sha ruwa a lokaci. Kuma dole mutum ya daina cin abinci ya kwanta. Kuma dole mutum ya guji ciye-ciye, don wani lokacin mutum yakan haɗu da cuta guda uku, ga cutar basir, ga uric acid, sai ga gwiwoyinsa da kafafuwansa suna nauyi. Kuma in ta yi nisa a jikin ɗan adam tana taɓa koda.
Allah ya kiyaye.
Sannan kuma magani na cutar hawan jini, shi ma ganyen zaitun ake sha, rabin ƙaramin cokali sau uku a wuni.
Bayan an tafasa shi.
Bayan tafasa shi. To sai da shi mai hawan jini ana ba da shawara dole ya dinga nisa da kiyaye abin da ke ja masa hawan jini. Tunda kamar na ji labari, in magana ya tabbata, an ce a nan Mina naku akwai matar da suka shekara 25 da miji, ran da ta je na neman aure sai jinin ta ya hau.
A wannan kishi ne malam.
To kaga wannan in yana so ta daina hawan jini sai haƙura da aure.
Ko kuma ta haƙura a yi auren zai fi alkhairi.
To kaga dai yanzu dai wannan dai na bar muku da kai da masu sauraro sai ku yi hukunci, ni dai na faɗi magani. Sannan na uku, ana shan ruwan kwakwa, yana maganin hawan jini.
Ruwa.
Ruwan. Sannan ɓawon kwakwa yana maganin hawan jini. Ɓawon aka fasa shi sai a tafasa shi a dinga shan sa kamar yadda ake shan shayi, yana magani sosai.
Ana iya sa siga ko zuma ko shi kaɗai?
Shi kaɗai da a sha. Sannan soɓo karkade.
Irin wannan namu na Muhammadiyya.
Eh, karkade yana da tasiri sosai wajen magani na cutar diabetes, afwan, hawan jini. To sai da shi ba a sa masa flavor, ba a sa masa siga.
Iya madarar shi kaɗai.
Iya shi ake tafasawa. Sannan kuma mutumin da yake da matsala na jininsa yana sauka, shi kuma abin da ake buƙata shine ya samu ganyen gwanda ya dinga tafasa shi yana sha, amma ya dinga sa gishiri kaɗan. Sannan kuma sai mai talauci, shi ma talauci tana daga cikin abin da take sanya wa ɗan adam ya samu ɗaukewan sha'awa. Tunda kaga ga talauci ga rashin abinci, yaushe ka ci abinci da har ka ƙoshi?
Biyu sun haɗu kenan.
Talauci da abin da zan ba shi shawara shine sai kuma sa kuɗin mota ya je Abuja. In yana da digiri kaga sai ya nemi aiki.
Allah ya bashi.
In baya da shi kuma kaga sai a nema masa sana'ar da ta dace da shi, ko kuma a tura shi Lagos inda dai ake neman kuɗi, ko kuma ga damuna yayi a bashi fatanya ya je.
Gona kenan malam.
In na ji an ce yanzu Najeriya an koma noman shinkafa, to kaga sai ya koma je. Allah ya sa albarka masana guda biyu in ji manzon Allah, ko guda uku, kiwo da noma da kasuwanci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mana albarka.
Akar makallahu, kai magana akan ƙarancin jini a jikin ɗan adam.
Wanda ka kawo irin illar da yake sababa mutum a jikinsa. Ya mutum zai fahimci yana da ƙarancin jini?
Shine na farko, tafin hannu in mace ce mai ciki zai haske, sannan idan ta zai fari, bakinta zai dinga bushewa, sannan za ta dinga yawan samun jini, za ta ji ba ta da ƙarfin jiki. Wannan hanyar da ake gane shi kenan. Wala ala. To sai kuma abin da ya shafi matsala wanda yake shi ma ɗaukewa namiji sha'awa, shine akwai cuta na al'udwi, shine cuta na toilet infection. Yana sa gaban namiji ya kankance, yana sa gaban namiji ya dinga fitar da ruwa, yana sa namiji ya dinga fitan baya a ce basir ne, yana sa namiji ya dinga ƙaiƙayin dubura, yana sa namiji ya dinga ƙaiƙayi na tsakankanin cinya, yana sa namiji cikinsa ya dinga kumbura duk abin da ya ci, yana sa namiji ya dinga gudawa, yana sa namiji ya dinga samun kasala, yana sa namiji tumbinsa ya dinga girma, yana sa namiji in yana saduwa da mace kankanin saduwa minti kaɗan sai kawo, yana sa sperm na namiji ya zama kamar ruwa ne aka haɗa shi da dusa, yana sa namiji ya dinga ƙaiƙayin ido, yana sa ya dinga ƙaiƙayin kunne, yana sa ya dinga jin tafiyan kiyashi a jikinsa, yana sa namiji ya dinga jin bakinsa baya jin ɗanɗano, yana losing na appetite, yana sa namiji ya dinga feeling na nausea, tashin zuciya, wata lokacin har da gumin na kamar zai amai, yana sa namiji ya ji ya tsani matarsa, yana sa namiji yana fara cin abinci kaɗan sai ya ji ya ƙoshi sai ya ci shan ruwa. Wannan shi ne ake ce masa al'udwi lirrijal, ma'ana infection na maza. Shi kuma hanyar da ake samun sa, yawanci an fi samun sa wajen makwana na hammamat haka, kamar wuraren kazanta ko bayan gida. Tsugunawa yana iya sawa a ɗauka, sannan in mace yana da mata wanda take da shi zai iya ɗauka, sannan namiji wanda yake da wando boxer ya matse shi, sannan na biyu kuma in ya zo yin fitsari baya tsugunawa ya cire ya yi fitsarin yadda ya kamata, yana tsayawa ya cire zip ɗin ya yi fitsarin ta wando, kuma yana da tight jeans, jeans ɗinsa ya matse shi, sannan kuma yana sa ya zamto kuma wandonsa akwai ɗan samun ɗaukar lokaci na dauɗa, ga gwagumi nasa ya haɗu. To wannan hatsarin da yake samu na farko, al'auran yakan takure, yakan lankwashe, kuma yakan samu ƙuraje, kuma yakan samu wannan rashin ƙarfi. To wannan udwi, maganin da aka fi amfani da shi a musulunci, maganin sun kai kala uku ko huɗu. Na farko, mutum yana da shi zai iya shan ganyen zaitun, waraqatu zaitun. A likitance na zamani, bayan bayanin da malaman musulunci suka yi, manzo Allah ya ce ku ci 'ya'yan ku shafa man, itaciya ce mai albarka. Likitoci na zamani sun yi bincike, antivirus ne, antimicrobial ne, kuma antibiotic ne.
Shi da ganyen zaitun.
Ganyen zaitun. So anything a likitancen sun ce antivirus shine duk any types of infection yana faɗa da su. To kaga tunda an ce yana curing na infection, kaga da viruses, kaga zai curing na gonorrhea, meningitis, sankarau kenan, zai yi na hepatitis, zai kuma na tuberculosis.
Duka shi dai.
Duka shi kuma yana curing na candida. To yawan shansa in aka sha ga namiji yana wanke mara kuma yana rage wannan. Sannan na biyu kuma mutum zai iya samun albasa da tafannuwa da citta da ɓawon kankana, yana tafasawa yana sha, shi ma yana da tasiri sosai Akan infection na maza.
akan infection.
Sannan kuma yakan sa namiji ya yi ƙoƙari ya samo asalin waɗannan abubuwa kamar waraqatu ghar, ya samo kuma ashih, ya samo kuma asidir, ya samo hulba, ya samo kuma asalin qasar hind al-bahri.
Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha 'yar yayi da take gabatar muku da jeren giyan karatuttukan malaman addini na cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Tashar Karama Hausa TV ingantacciya 'yar yayi da aka samar da ita domin koyarwa bisa tafarkin manzo
Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Muna sanya muku yadda ake haɗa magunguna addinin musulunci cikin sauƙi da rahusa domin gani ya kori ji. Kasance da tashar Karama Hausa TV, tashar da take kula da rayuwar Al'ummar musulmi a
Da zamani waɗansu lokutan mukan sa muku labaran duniya da karatuttukan nishaɗi musamman ga ƙananan yara. Kai dai je ka tashan mu a manhajar YouTube, ka danna jan maɓalli, sannan ka danna ƙaraurawa.
Sai ta ce.
Kada ka manta yi liking tashar Karama Hausa TV kuma ka danna ƙararrawa domin samun duka shirye-shiryenmu idan mun sanya muku. Karama Hausa TV, farin cikin al'umma. Domin neman ƙarin bayani ko turo mana shawarwari, za a iya samun mu a lambar waya 09122130231. Mun gode.